To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. Wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2024. Ga mu tare da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji, ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda shi ne zai fafata dambe na naira ɗai-ɗai har naira 100,000 tsakaninsa da Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga. A sarki kenan, sarkin dambe a wani lokaci. To Ilele, barkanka da shigowa wannan zaure namu. To Ilele, za ka Ilele, da farko za ka wa masoya irin su Alhaji Tanko, irin su Aminu Mai Unguwa, irin su Sarki Ɗan Isa sallama.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Ilele, za ka yi dambe da Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga ranar Lahadi, dambe na naira 100,000. Damben nan an taɓa yi ko ba a taɓa yi ba?
Mun taɓa yi.
A ina kuka taɓa yi?
Mun yi dambe da shi a Sokoto kuma mun yi a Kano. Eh.
Amma sai dai akwai wani labari da na taɓa ji, zan so in ji labarin daga gare ka. An ce akwai wata ran da damben gasa ta taɓa haɗa ku da Dogo Mai Takwasara a Kano. Damben gasan nan wai sai ka je ka samu Dogo Mai Takwasara. Ka ce, "Dogo, dan Allah dan Annabi kai mun rai. Wai damben nan in an taka zan ɗebo ta kamar zan zo in dake ka kawai, zan in na zo da yake damben gasa, ka san damben gasa ko ya ka taɓa ƙasa an ci ka." Sai ka je ka same shi ka ce masa tun dare ana gobe za a yi damben, tun dare ka je ka same shi a hotel ɗinsa ka ce, "Dogo, dan Allah kai mun rai, kaga damben nan ni tsoron dambe nake da kai. Amma yanzu in aka je damben nan zan zo in ɗebo ta, ina ɗebo ta ka kauce, zan je in dafa ƙasa." To haka ta faru ko bata faru ba?
Ai ba mu taɓa yin haka da shi ba, kuma bai taɓa buge ni ma a Kano ba.
A'a, ba buge kai wai kai ka je ka dafa ƙasa, ɗebo ta ka je kai.
Ba mu taɓa damben gasa ma da shi ba, sai dai damben kasuwa a Kano.
A to ko Dogon Sharif ne ya haka ne.
Dogon Sharif ne, sai dai Dogon Sharif.
Sai Dogon Sharif.
Eh.
To an ce wa mutane su ce kana jin tsoron Dogo Mai Takwasara, gaskiya ne?
A'a.
Ba ka jin tsoron Dogo Mai Takwasara?
Ya dai taɓa buge ni amma dai muna wasa da shi gaskiya. Eh.
To Ilele, wannan dambar za ku ji naira 100,000, na san kila ba ku taɓa yin dambe a nan garin.
Gaskiya ba taɓa yi a nan ba.
Taɓa yin dambe a nan dambe ne wanda duniya take so ta ga damben. Eh, ya kake ganin, me za ka ce wa ɗaukacin kudawa na duniya akan wannan dambe, wanne albashir za ka ba su?
Wannan dambe ni dai ba zan ce ga shi a lokacin da zan buge shi ba. Amma a zuciya na ina jin ina da nasara a wasan nan. Don haka kuma ina son masoyan mu na kudu taya ni da addu'a kan wannan wasan in samu nasara a kan Dogo.
Dogo Mai Takwasara.
Eh.
To Ilele, duk da cewa mutane suna ta hasashe, wasu suna cewa kana tsoron Dogo, wasu suna cewa ba ka tsoron Dogo, wasu suna cewa a'a wai Dogo har dukan haƙarƙarin nan kake tsoro. Wasu sun ce ma kana ta cewa da shi ɓamɓarewa cewa me yasa ya sa wannan dambe bayan ya san ba wai son dambe kake da Dogo Mai Takwasara ba. Ka ce wai da dai son samu ne haɗa ka da wannan Alhassan.
Ba mu yi haka da ciyaman ba.
A ba ciyaman ɗin ne ya faɗa, mutane suke faɗa ba ban faɗa ba.
Ba haka ba ne ba. Ni addu'a na ma a wasan da zamu yi da Mai Takwasara ina ta addu'a Allah ya sa ya zo kawai.
A zai zo, ni dan Na yi waya da shi baki da baki ya ce.
Babban damuwa na. Babban damuwa na kawai Allah ya sa ya zo. In dai ya zo kawai eh za a yi ta ne ta ƙare kawai.
Ilele, wani salon dambe za ka yi Dogo Mai Takwasara? Ganin kaga kamar kaga mun tattauna da gurin wanda sun ce haƙarƙari su dukan haƙarƙari suke. Kuma ka san Dogo masta ne wajen dukan haƙarƙari. Wanne salon dambe za ka yi Dogo Mai Takwasara?
Kawai buri na eh da na samu sama kai ka sani an tashi.
A bai ɗauka sama.
Kai ka sani.
Dogo bai ɗauka sama?
Da an samu sama an tashi alfarman Annabi.
Wato ka amshi ka samu sama ka karantu da
In Allah ya yarda.
To kaji kun ji masu kallo, a Ilele ya ce Dogo Mai Takwasara daga ya lalubi saman nan wai sun gano Dogo ba.
In dai na samu an tashi.
In dai ka samu.
In Allah ya yarda.
To kai kana ganin Dogon zai tsaya ka lalubi sama?
A shi ma mai wayo ne ai, dama hannu ba a sanin lokacin da take zuwa. Amma in dai ta zo ta rubuta da shi kawai shi kenan.
Kuma gaskiya haka ne. Wato ba a sanin zuwa hannu.
Gaskiya ne, sai dai kawai ka ji an ɗauke ka.
Masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, wannan dambe ranar Lahadi za a yi shi. Kuma a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Yau muna Alhamis 9 ga watan 5 shekara ta 2024, kuma wannan dambe ranar Lahadi za a yi shi a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa. Dambe ne ₦100,000 tsakanin Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji daga ɓangaren kudu da kuma Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga daga ɓangaren Gurmaɗa. Masu kallo, kuɗin shiga ne na san ƙila zai samu canji, amma ba za mu ce muku ga kuɗin shiga ba sai dai kun zo. Na san tunda dambe ne za a yi na ₦500,000, akwai damben Ilelan na 100,000 da shi da Dogo Mai Takwasara, akwai damben wato shi Bahagon Manu tsakaninsa da Autan Kudawa, akwai damben Garkuwan Kurma tsakaninsa da Sha'aike, akwai kuma damben shi Alhassan wato garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Bahagon Zayyanu, shi ma shi ne dambe na ₦200,000. Kun ga ₦500,000 kenan. Dambe ne wanda za a yi na ƙara karrama mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya AAC a wannan gidan dambe. Na san Ilele kana da abin da za ka faɗa game da masu gidajen.
Masoya na wayanda suke zuwa, ina musu fatan so ganin wannan wasa da zamuyi da Mai Takwasara, kuma ina fatan su taya ni da addu'a akan wannan wasan, in Allah ya yarda za mu yi nasara.
Ka ce musu in ka lalabi saman nan ka saida.
In Allah ya yarda.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari.
Kuma inkiya ni ne ina da Shagon Garkuwar Mai Caji ɗan tuwa kenan.
Eh, mai duka ɗaya ko?
Ka gane kenan.
Duka ɗayan za ka yi Mai Takwasara.
In Allah ya yarda. A baran ce dan mai duka ɗaya wasa dai sai an taka, ka san Allah shi ke yi.
Eh, gaskiya ne. To an ka samu in kai sa'a duka ɗayan kamar yadda kake ɗan ka lalabi saman nan, kai sa'a duka ɗaya ka lalabi saman nan ba.
Yawwa. In son samu ma an dai ta ni ne in mun taka wasa kawai ko ma da kawo naushi kawai yayi kwanciyarsa.
Ba ka saida ba ka saida ba. Eh, an kuma yi kwance daga Kano shi ai ba burge yan kallo. Ai an fi son a ji garam garam ko?
Haka ne.
Yau masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo. A wannan Ladi a nan gidan dambe Ɓamɓarewa da ke nan. Masu kallo, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na fi son ya kallon su kana bari, wallahi na fi son ya kallon su kana bari. Yau Juma'a amma an yi damban da ya fi na ranar Lahadi. Wani abu ma sai gobe, sai kuma jibi. Dan bora uba ina na a tsakiyar filin nan. Dan da ba auta dan banza, matasa su ne dambe, matasa su ne dambe, ba wai a ɗauki kantin banza ba. Su zo suna cin kuɗin abinci, ana ba su kuɗin ɗaki, suna hawan 'yan mata, suna dukan su. In kace da kai nake to da kai nake. In kuma kace ba da kai nake ba to ba da kai ba. Amma in kace da kai nake to da kai nake. Kai, wani ne gurma da kake dan fara ba ga Jamus. Kai, ku sa akwai da mai da Allah na Nabi, ni ba sa wani guje guje. Na rantse da Allah yanzu nan wani yanzu. Haba da Allah, matasa ne kuma faɗuwa ɗaya ce, faɗuwa ɗaya ce, faɗuwa ɗaya ce. La haula fi sha'anillahi ga gurma da alherin Allah kama Ahmadu Muhammad ya biyar, alherin Allah kama da yawa da mutanen Argungu, alherin Allah kama sabon roza bunza, alherin Allah Allah bi kan da mari, Allah bi kan da bunza mari. Kai, la haula fi sha'anillahi, Allah bi kama kan da gaba da ya mutu ba, Allah bi kai inda ya gudu, wallahi ya ruwa da gudu, wallahi ya ruwa da gudu. Wannan ma shi ma zai saya alayyaho, wallahi shi ma zai saya alayyaho. La haula fi sha'anillahi. Wala mai, wala mai, wallahi jama'a ga gurma da ya zo mai zafi, ga gurma da ya zo mai zafi, wallahi gurma da ya zo mai zafi, wannan gurma da mai zafi ne, wallahi wannan gurma da kuɗin sha hankali, wannan gurma da mai zafi ne, wannan gurma da mai zafi ne.
Bago Soja Gyalu.
Bago Soja Kyallu, Bago Soja Kyallu, Bago Soja Kyallu, wallahi akwai fere na kuka. La haula fi sha'anillahi. Ma ni garkuwar cindo, ma ni ya ce in baka buge shi ba yau, yau da kai da shi. Wallahi bai wala niri wala kaga kuwa akwai problem. La haula fi sha'anillahi. Na duba bara mai, bara mai, gurma da kake nan bara mai, bara mai, in banda ka bara mai jamo ka sha wahala. To laya ta faɗi, faɗuwa ta zo, faɗuwa ta zo. Bara mai laya, ɗauki layar ka, ka san layar. La haula fi sha'anillahi. Jama'a ga dabban da tsakanin da daba ta dabban za na Dogon Kyallu, wallahi da Dogon Kyallu, Gurmana, Gurmana, jihar Kebbi, jami'ar Dambe, Najeriya, jihar Kebbi, jami'ar Dambe, Najeriya. La haula fi sha'anillahi. Gurmana wannan wani Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye dan mutum daraja.
Banda kokowa.
Hey, hey, hey!
Ana cin dambe, ana cin dambe, ana cin dambe, ana cin dambe. Ya Allah, Allah ka sa kara haɗu. Dan wallahi na haɗu ba kyau. Wallahi na haɗu ba kyau. Rabi kiya, wannan dabba akwai masala. Rabi kiya, wannan dabba akwai masala. Anas, raba mana dabba. Sai gobe. Ai ai ai. Ai haƙuri.
Ilele yau ta Aisha.
Ilele, zo ku daura naka. A ta Aisha, zo ku.